Wanda shi mai daraja gwamna dama koyaushe yana son ya yi abin da al'umma za su ga cewa an yi adalci kuma an kwatanta, domin mutane su san cewa baya da wani interest. To kuma gashi Allah ya gwada mana yanzu an sallaci, kuma muna ganin wata 6 da aka ɗeba mu wannan kantomomi ya cika. Muna nan kanmu kanmu za mu hito da ikon Allah, kuma muna jiran mu ji abin da jam'iyya za ta yi, kuma muna sauraro insha Allah. Muna nan kanmu kanmu ba mu jaye ba da ikon Allah insha Allah. Muna fata kuma ya zama mu ne za mu samu wannan kujera.
Inda Allah cikin iyawarsa muka karɓi bakuncin wato ɗan takarar ciyaman na Gusau Local Government, kuma ɗan kasuwa, kuma jigo a cikin tafiyar jam'iyyar PDP, kuma masoya gamjin Gusau, wato gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal. Za mu so Honorable ka gabatar da kanka, suna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Honorable Musa Bala Kantin Sauki, ɗan kasuwa kuma a ɗan takara ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da ikon Allah.
To Honorable, gashi an yi azumi an kammala, kuma gashi ana cikin bukukunan sallah. Ko akwai sako da 'yan uwa ga abokan arziki na barka da sallah?
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga yadda ya gwada mana mun azumci watan Ramadana kwana 30, an yi azumma, an yi ƙiyamun laili, an yi abubuwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna. Muna yi ma kuma al'ummar musulmin duniya da Zamfara da Najeriya gaba ɗaya da kuma Gusau, muna yi musu barka da sallah da fatar Allah shi karɓi ibadodin da muka yi a cikin watan azumin Ramadana. Allah kuma ya maimaita muna. Ina kuma barka da sallah ga tun daga shi mai daraja gwamna, 'yan majalisar shi da kowa da kowa da ke cikin jam'iyya da shugabannin jam'iyya da mai gidana Malam Wadatau Madawaki da masu gidaje na dai da yawa. Ina yi ma kowa fata alheri, su wani Kabiru Ahmad Mai Palace da sauransu duka, ina yi ma kowa barka da sallah. Allah ka maimaita muna, Allah ka gwada muna shekaru masu yawa masu zuwa insha Allah.
To Honorable, abubuwa da dama sun wakana a cikin wannan jam'iyyar taku, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi nashi iko. To kuma mutane da yawa suna so su ji ya za ka tunkari wannan takara da ake fuskanta a halin yanzu, ko akwai wani shiri ko kuma babu shi? Muna so mu ji daga gare ka.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, duk wanda yake cikin jam'iyya ya sani cewa 'yan takarkari sun hito da yawa, wasu sun nemi kantoma, wasu kuma sun nemi takara. A jam'iyya ta yi abin da ta yi, aka kai ƙarshe cewa za a yi kantomomi. Idan aka yi kantomomi, a gwamnati ta ba su wata 6, za a zo a tsaye da 'yan takarkari domin a yi zaɓe domin shi ne su zaɓi ra'ayinsu, abin da suke so su zaɓa. Wanda shi mai daraja gwamna dama koyaushe yana son ya yi abin da al'umma za su ga cewa an yi adalci kuma an kwatanta, domin mutane su san cewa baya da wani interest. To kuma gashi Allah ya gwada mana yanzu an sallaci, kuma muna ganin wata 6 da aka ɗeba mu wannan kantomomi ya cika. Muna nan kanmu kanmu za mu hito da ikon Allah, kuma muna jiran mu ji abin da jam'iyya za ta yi, kuma muna sauraro insha Allah. Muna nan kanmu kanmu ba mu jaye ba da ikon Allah insha Allah. Muna fata kuma ya zama mu ne za mu samu wannan kujera, domin akwai ɗimbin alkhairai da kuma shirye-shirye da muke da su wurin ganin cewa mun ciyar da ita wannan ƙaramar hukuma tamu gaba, kuma ta zama zakaran gwajin dafi ga local government ma na Najeriya gaba ɗaya insha Allah.
To Honorable, mun san cewa tsaro yana cikin wato muradan wannan gwamnatin taku. Ko akwai wani haske da zaka ba mu kan idan Allah ya baka nasara?
To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, matsalar tsaro ita ce matsala ta farko wadda ta shahi kowa. Matsala ta tsaro ita ce wadda ta dami kowa, duk wanda a jihar Zamfara lokacin government 14, kowa yana fama da wannan matsala. Ita ma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ƙauyukanta suna fama da wannan matsaloli. Kuma akwai shiri da muka yi da ikon Allah wanda insha Allah za mu taimaki mai daraja gwamna da shirin da yake da shi wurin ganin cewa an kawo ma wannan ƙaramar hukuma ta mu tsaro da kuma Zamfara gaba ɗaya. Za mu ba da gudunmawa 100% a matsayinmu na in Allah ya ba mu wannan shugabanci na ƙaramar hukuma, domin ganin cewa mun shiga mun hita, mun ba da duk gudunmawar da ta kamata wadda ƙaramar hukuma ka iya bayarwa don ganin cewa an samu tsaro, ba ma Gusau kawai ba, Najeriya da Zamfara gaba ɗaya insha Allah.
To Honorable, ko akwai wani abu da kake so ka isar wanda mu ba mu tambaye ka shi ba?
To saƙona dai ga al'umma shine Kamar yadda mai daraja gwamna ya alƙawalanta cewa da ikon Allah akwai yiwuwar za a zo jam'iyya ta 'yan takara su hito a jam'iyya, kuma ta ba da dama 'yan takara su hito a yi zaɓe, a tsaye da wanda Allah ya ba ya yi takara. Kuma takarar nan ka san za a yi ta jam'iyyu. Kada mutane su ga cewa an kafa gwamnati, ƙila lokacin zaɓe ya yi, ƙila mutane su ce bari su yi zaman da su. Muna fatan masoya, ɗimbin masoya da muke da su, idan Allah subhanahu wataala ya samu muka samu tsayawa wannan takara, da a hito kwai da kwarkwata domin a jiha muna ƙuri'a don mu samu wannan kujera, don mu kawo ci gaban da muke da burin mu kawo abubuwa da yawa wanda mun sani cewa Gusau tana buƙatar abubuwa da yawa. Kuma Gusau shine babban birnin jiha, akwai buƙatar ya samu shugabanci mai kyau, don in Gusau ta gyaru to gaba ɗaya Zamfara ta gyaru. Wannan shine fatan mu. Kuma muna ƙara maimaita barka da sallah ga 'yan uwa. Allah ka maimaita muna, Allah shi karɓa muna, Allah shi gwada mana shekaru masu yawa. Assalamu alaikum warahmatullah.